Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 16 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 11 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya gwamnan jihar Edo Sanata Monday murnar tabbatar da shi da kotun ƙoli ta yi a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Shugaban ya buƙaci gwamna Monday da ya gudanar da mulkin jihar cikin gaskiya da amana don ci gaban jihar. A nan ma gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya bayyana goyon bayansa ga hukuncin kotun ƙoli ta tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar. Sakataren yaɗa labaran gwamnan Fred Ituwa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis bayan hukuncin kotun ƙoli. Gwamna Monday ya yaba da hukuncin kotun, yana mai cewa hakan ya kawo ƙarshen duk wata taƙaddama da ta shafi sahihancin zaɓen gwamnan jihar. A nan kuwa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya naɗa Dr. Suleiman Wali Sani MNI a matsayin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano. Mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Sanarwar ta ce dawo da ofishin wani sashi ne na ƙoƙarin da gwamnatin Kano ke yi don ganin ta ƙarfafa shugabanci da sadar da shi ga al'ummar jihar. Hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa Kwastam ta tabbatar da kama wata mota ɗauke da kwantena yayin da a cikinta ke cike da mazakutar jakai. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Alhamis. Sanarwar ta ce an kama motar ne a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, inda ake shirin fita da su zuwa ƙasashen ƙetare. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta tabbatar da kamawa tare da gurfanar da wasu mutane 22 da ake zargi da hallaka matafiya bikin aure a jihar, wato da wasu yayin da wasu suka jikkata a unguwar wato Mangun da ke cikin ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau. Rundunar ta gurfanar da waɗanda ake zargi ne a jiya Alhamis domin fara yi musu shari'a akan laifin kisa da ake zargin su da shi. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.